Nasir. Taro ne na naɗin sarautar kilishi na Halima Komai da Ruwanka. Gaskiya ina farin ciki, ina ga kamar babu ranar nan a gani na, saboda gaskiya wannan babban rana ne. An naɗa ta ne kilishin Kaduna Youth Association saboda ta cancanta.
Sunana Fatima Ado Tatar Gata, ɗaya daga cikin memba na wannan baiwar Allah da ake taronta yau, wato Autan HK. Mun zo taya uwa goya marayu, wato malamanmu, shugabanmu kenan, wacce take koya mana sana'o'i, tana taimakon mu. Hajiya Halima Komai da Ruwanka. An ba ta mukamin kilishi na Tudun Wadan jihar Kaduna. Muna fata Allah ya taya ta riko. Allah ya ba ta wuyan ɗauka.
Sunana Abdulrahman Tahir, sunan da aka sani da shi, sannan kuma ina bearing da nickname Mama Boy, sannan kuma memba ne ni na wannan ƙungiya na Halima Komai da Ruwanka. Sannan ba wani dalili yasa na shiga wannan ƙungiya ba, dalilin ta koya ma ƙanwata sana'a daban-daban daban-daban daban wanda na ji daɗi. A yanzu haka ƙanwata tana gidan aure, tana amfanuwa da wannan sana'a. Dalilin da yasa kenan ni ma na joining wannan ƙungiya ta Halima Komai da Ruwanka. Abinda zan ce game da wannan taro, jajircewarta ne da kuma iya zama da mutane da iya karrama mutane yasa aka ɗau wannan sarauta aka bata.
Ni ban san ma yanayin godiyan da zan mata ba game da karuwan da muka yi a wajenta. Bata ji ƙyashi ba, ta koya mana. Gaskiya ban ma san ma abubuwan da zan faɗi game da ita ba, saboda farin cikin da ta samu ba ma tunanin ko nan gaba wasu za su samu haka.
Eh to, taro ne dai mun yi shi akan haɗin kan gwiwan mata. Mun gayyaci mutane da su zo su ga irin ƙungiyar da muke, manya maza da mata. Su zo su ga abin da muke domin ko za su yi sha'awar tafiyar mu, domin mu ƙara bunƙasa rashin yawaita roƙo da dai sauransu a tsakanin al'umma. Ya zama an sami 'yanci, kowa yana da sana'an yi. Kamar yadda ka sani, mu dai muna koyar da sana'o'i na mata, maza da mata. Muna yin iri daban-daban, Indiya, China, ba abincin ƙasar da ba mai, kuma kai ma ka shaida mai tambaya.
Sunana Abubakar Lawan, amma ku sani na da ɗan madara. A daga Kano muka zo. Harkar dai gurgume da aka cata. Gaskiya dai yau ni tun da nake a rayuwata ma ban taɓa zuwa ga wani gari an faranta min ba irin wannan garin wallahi. Kai da abin da wuce sai Allah saka da alkhairi.
Sunana Shu'aibu Suleiman daga jihar Kano. Na zo jihar Kaduna domin naɗin sarautar malama da kuma taronta. Gaskiya muna mata fatan alkhairi sosai da sosai wallahi, sosai da sosai. Mun ji daɗi mara misaltuwa sosai da sosai wallahi. An tarbe mu hannu bibbiyu, an mana abin da muke so. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Allah ya riko da hannayenta, Allah ya ɗaukaka mu kowa.
Sunana Mustapha Hussein, amma an fi sani na da Musti Mai Zamani, PA a cikin wannan ƙungiya ta HK, wato Halima Komai da Ruwanka. Gaskiya sanadiyar wannan naɗin sarautar da aka mata ya danganta daga yanayin kyautatawa da take wa mutane, waɗanda suke da shi ma da waɗanda ba su da shi. Ita kowa nata ne, ba ta da abokin faɗa.
Sunana Al'amin Muhammad, wanda aka fi sani da Taran Babu, wanda ake laƙabi da ɗan Indiya. Gaskiya ne mun shirya taro domin taimakon mutane da yawa, kuma domin mu nuna musu yanayin yadda muke tashi kai tsaye, muke nuna wa jajirtattun mutane irin mu yadda za mu yi mu taimaki kawukanmu kuma mu taimaki 'yan baya. Domin duk wanda ka bashi kuɗi baka koya mai hanyar da zai nemi sana'a ba, kamar ka cilla shi a cikin wani rami ne. Amma duk wanda ka nuna mai hanyar sana'a, to ka nuna mai hanyar samun kuɗi. Wannan shine fatan Halima HK Komai da Ruwanka. Mu ma kamar yadda aka yi, ita ce ta koya mana sana'a, mun yi farin ciki. To muna gode wa Allah da ya sa wannan abun yake ɗaukaka kuma yake ansuwa, domin duk abin da aka ce taimako ne a gun al'umma, Allah yana sa albarka a cikin shi domin taimaka wa mutane da aka yi.
Taro ne na ƙungiyar maza da mata na cin nasarar mun ci, Allah ya kawo mu gaba, Allah ya ba mu dama wanda irin ba mu tunani ba tun muna abin mu dai kaɗan. Yau gashi ta girmama, maza sun kawo mana ɗoki, sun ce su ma ba za a yi tafiyar ba su ba. Ga su kamar yadda ka gani, har da magidanta.
My name is Dan Bello Ibrahim daga garin Kano. Tun lokacin da za mu taso daga garin Kano mu zo Kaduna, tun lokacin muke farin ciki saboda mun gama magana da ita a WhatsApp, idan mun zo za a yi mana komai, kuma komai mun gani an mana. Ba abin da za mu ce shari'a Allah saka da alkhairi. In dai halayyar da za a duba, sarauniyar nan da aka bata ta fi ƙarfin abin ma, saboda duk duniya halayyar tata ko me aka bata ta fi ƙarfinsa, saboda ta iya zama da mutane, kuma mutumiyar kirki ce, kuma sunanta Malama.
Shi yasa muka zo, 'yar amana ce, abin da za mu ce mata shi dai Allah saka da alheri.
Sunana Abubakar Idris, wanda aka sani da Abu Masta, daga jihar Kano, unguwar Sheka. Ai ni wannan ta alhamdulillah an mana abin da bana tunani ko kaɗan, ban taɓa da ban taɓa da ban taɓa da ta ba. An mana goma ta arziki a wannan taron. Mu sai da mutu Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ba da kuma Allah ya ba da sa akan abin da ake. Ai ita mutum ne kirki ce, ni duk yanda faɗa ma ta wuce nan.
Sunana Ibrahim Sabiu, wanda aka fi sani da Ibrahim Las. Eh, duk muna daga jihar Kano, mun zo Kaduna taya malama farin cikin kan mukamin da ta samu. Muna mata fatan alheri, Allah Ubangiji ya taya riko, Allah ya riko da hannunta. Gaskiya mun yi farin ciki sosai tun ba a je ko ina ba daga zuwan mu, mu an gama biyan mu yanda mutane kowa da kowa ya karɓe mu hannu biyu da iyayenta da kowa da kowa, kamar dama mun daɗe da ita, inda ka san 'yar uwar mu ce dama, inda ka san sun san mu. Gaskiya ba abin da za mu ce da Allah sai godiya, ko ba abin da za mu ce wa malama sai godiya.
Ƙungiyar mu dai mun samo asali ne saboda da marayu waɗanda ba su da ƙarfi, waɗanda ba sa dogaro da a musu ko a gida. Idan ka cika roƙo kana a bani bani, za ga ana jin haushinka. Amma idan ka tsaya da kanka kuma ka nuna ba maraya sai rago, sai Allah ya taimake ka. Yanzu mun haɗa kanmu ƙwai da ƙwarƙwata, gashi dai ka ga mu reras, abin sha'awa. Ni kaina uwar ƙungiya suna matuƙar nishaɗantar da ni saboda sun bani haɗin kai sosai.
Sunana Fatima, ni kanwa ce gun mahaifiyanta. Taro ne kashi biyu, da taro na ƙungiyanta da kuma taro na naɗin sarautanta da aka bata kilishi. Gaskiya ina mata fatan alkhairi sosai a rayuwanta. Yau rana ce ta nuna farin cikin mu gaskiya mara misaltuwa. Kuma mun gode, Allah ya ƙara mata ɗaukaka da hazaƙa, Allah kuma ya ƙara mata dimbin masoya.
Wannan taro na Halima, a matsayin mu na iyaye, Ubangiji muna taya kowa godiya yanda kowa ya zo gurin na, Allah mai da kowa gida lafiya. Na ji daɗi, na yi farin ciki, na yi murna. Ubangiji Allah, Allah Ubangiji, wannan mulki ta samu Allah ya bata ikon riƙewa. Allah Ubangiji, Allah ya sa mata albarka, Allah ya sa an yi komai cikin sa'a, Allah ya taimaka, Allah ya taimaka, Allah ya ƙara hazaƙa. Mun gode, kun ji, Allah ya muku albarka.
Sunana Halima Abdullahi. Wannan ‘yata ce. Tsakanina da Allah, ni saboda murna ma a ƙarshe wallahi kuka na kama yi. Tsakanina da Allah. Saboda yarinya ce ƙarama. Ubangiji ya mata baiwa, ta taso marainiya amma sai Ubangiji ya mata baiwa. Kowace sana'a ta gani in dai za ta kalla yarinyar nan sai ta yi cikin hukuncin Ubangiji. A ƙarancin shekaru a ce an ba wannan yarinya naɗin sarauta, sarauta ta manya, kuma Allah Ubangiji ya bata, to ba abin da za mu ce sai dai mu ma Allah godiya. Allah ya tsare mana ita, Ubangiji Allah ka bata miji na ƙwarai, Allah ya albarkace ta, Allah ya sa ma neman albarka. Uwarta kuma muna mata godiya da ta bata tarbiyya, ita ma Allah ya saka mata da gidan aljanna. Wanda suka zo baƙi da nesa da na kusa, ya Allah Ubangiji ya kai su gida lafiya. Magoya bayan ta yaran su ma Allah ya albarkace su, Allah ya sa su kwatanta halinta, dan yarinya ce mai tausayi. Allah ya ba su ikon kamantawa. Kuma da kuka zo 'yan jarida, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ɗaukake ku, Allah ya muku albarka. Yawwa, mun gode.
Da farko sunana Rukayya Adam, ni mahaifiyar Halima ce, ita ce first daughter na. Wallahi, ni wannan abu farin cikin da na ji ba zai taɓa misaltuwa a rayuwa ba. Na yi farin ciki sosai, na ji daɗi sosai wallahi. Wannan abun sai ina ganin shi kama a mafarki ne wallahi. Shi sarauta ba kowa ne Allah yake ba ba. An ce tutal mulka man tasha wala ta'izu man tasha. Allah yana ba da mulki ga wanda ya so kuma ya ƙwace a hannun wanda ya so. To ni a tunanina tunda Allah ya bata wannan, ya kamata riƙe abun da hannu biyu kuma ta martaba wannan martaban sarautar da aka bata. Kuma ta san cewa yanzu ita wani matsayi da girma ya ƙaru a kanta ba irin da ba. In da tana wannan, yanzu ta samu matsayin fiye da haka. Duk wanda ya zo bikin nan na Halima da wanda suka tafi, Allah Ubangiji ya mai da gida kowa lafiya.
Sunana dai Ado Tatar Gasa, kuma sarkin dillalai na Rigasa Murabus. Na farko wannan yarinya Halima Komai da Ruwanka 'yan mu ce, kuma Allah ya bata ƙwaƙwalwa, kuma ta gaje mu tun daga shi ni ma basarake ne, ita ma sai Allah ya bata. Sannan tana ba mu mamaki ne wajen ƙago abubuwa da kuma iya tafiya da mutane da haƙuri da hulɗa da jama'a. Wannan baiwa ce daga Allah. A yarinya ta ita maka mutane sama da miliyan in ta ga dama, kuma ba tare da hayaniya ba, kuma tana da juriya da haƙuri. To wannan shine ake kira fa'ida, sannan kuma Allah ya mata wata hikima, sannan baiwa ta musamman kenan. Wannan mulki da aka bata na kilishin Tudun Wada, tabbas mun ji daɗi, muna godiya matuƙa ga shi mai girma hakimi. Allah Ubangiji ya saka mai alheri, Allah ya kuma tabbatar da alheri, Allah ƙara zumunci. To masarauta dai ta abu ce wadda ke buƙatar biyayya.
Take buƙatar kuma tuntuɓa, take buƙatar gudunmuwa ta komai. Ita masarauta kamar mesa ne, kamar rijiya ce, tana son komai a gurinta. In kuɗi ne aka samu hanyar ta a samar, akwai za ta taimaki marayu da marasa gata da wasu in kuma an samu wani hanya ta ilimantarwa ne, a taimaka ma 'ya'yan marayu. Idan kuma akwai shawarwari da ya kamata na ci gaba zaman lafiya, duk yara ce akan kilishi da ɓangaren mata. Wani shi ne. To wanda Allah kawo su nan, muna godiya matuƙa ga saboda sun kashe lokacinsu sun zo musamman a wani tsadar rayuwa da ake ciki, komai very cost, amma haka da aka daure aka zo, muna godiya matuƙa ga Allah saka musu alheri, kuma sun kyauta su ma Allah ya ba su masu musu, kuma Allah mai da kowa shi lafiya, musamman DITV kai wakilin muna godiya da kowa da gudunmawa ku ga daure kada kira hotonnin mu, muna godiya. Allah da kuke wannan kafa ta ku labarai da kuma taimake ku. Allah ya ba mu sa'a, mun gode ƙwarai kuwa.
Assalamu alaikum. Da farko dai suna na Halima Komai da Ruwanka. Saboda ka san an ce a zamanance ana gane ɗin, sai muka in short ya zama HK Lovely Group, amma fa ina nan a Halima Komai da Ruwanka na. Da farko dai ina godiya da wannan taro da na haɗa gagarumi, ina alfahari da shi domin mutane sun nuna min one love. Na samu matsayi irin wanda ban taɓa tsammani ba. Yau an bani surprise a matsayina na shugaban ƙungiya, kuma ina fatan in ci gaba da jajircewa har gaban rayuwata. Ba zan daina taimakon marayu ba hallau, ina fatan har in mutu ana alfahari da ni. Ina gode ma ƙungiyar Kaya da ta bani wannan matsayi. Ina gode ma manyan baƙi, 'yan PDP, 'yan APC, 'yan koma wani jam'iyya, NNPP, ina godiya. Sannan muna buƙatar tallafi, ƙofa a buɗe take a taimaka mana. Hallau ba mu da ƙarfi, ba mu da branches. Sana'a muke koyarwa maza da mata, marayu, zawarawa, marasa ƙarfi. Muna skill acquisition ne, amma muna taya da correction, landu, furifa ne, harkar catering. Muna yin ɗinki, tailoring, dai duk abin da ka sani ana yi, Allah ya ba mu baiwar sarrafa shi. Ga mai son ya taimaka mana, ƙofa a buɗe take. Haka zalika ga mai son ya shiga tafiyar mu, saurayi ko budurwa, saboda tafiya ce ta matasa da 'yan mata, domin mu haɗa kanmu mu gane sana'a ita ce the best a Najeriya. Zan iya ba da namba na kamar haka: 070 3506 4442. Number WhatsApp ɗina ne, a koda yaushe ina kan online insha Allahu.